Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana cewa wasu mutane daga jihar Borno sun taɓa zarginsa da ƙoƙarin kashe Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta hanyar kayan al'adar gargajiya da ya bashi lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023. Shettima ya bayyana hakan ne a ranar Talata a Abuja yayin taron ƙaddamar da tallafin tarihin tsohon shugaban ƙasa Yakubu Gowon mai suna Rayuwa ta Cikin Bauta da Riƙon Amana. Yayin da yake wakiltar Shugaba Tinubu a wajen taron, mataimakin shugaban ƙasar ya ce zargin ya bayyana ne watanni 3 kacal bayan shugaban ya hau mulki. A cewarsa, wasu mutane daga jihar Borno sun kai ziyara ga shugaban ƙasar inda suka buƙace shi da ya daina sanya kayan Borno da hulluna da Shettima ya bashi. Suna zargin cewa an yi musu wani siddabaru na sihiri. Shettima ya bayyana cewa a lokacin yaƙin neman zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC ya samar wa Tinubu kayan gargajiyan Borno domin ya fi haɗuwa da jama'ar Arewa yayin gangamin yaƙin neman zaɓe. Ya ce kayan sun yi wa shugaba kyau sosai, har wasu daga cikin hadimansa suka buƙaci a ƙara samar wasu da makamantansu. Mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara da cewa bayan dawowarsa daga ƙasar China, inda ya wakilci shugaban ƙasa a taron shirin haɗa hanyoyin kasuwanci da ci gaba, Tinubu ya sanar da shi game da zargin amma ya yi watsi da shi baki ɗaya. A cewar Shettima, shugaban ya bayyana cewa zargin bai da ma'ana domin a lokacin da aka bashi kayan har yanzu ɗan takarar neman tiketin jam'iyya ne kawai, kuma babu ɗayansu da ke riƙe da muƙamin da suka kai yanzu. Shettima ya ce domin nuna rashin amincewarsa da zargi, Shugaba Tinubu ya ci gaba da sanya kayan har zuwa tsawon mako guda. Mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana lamarin a matsayin misali na yadda rashin yarda da juna ke ƙaruwa a siyasar Najeriya, yana mai cewa irin waɗannan zarge-zargen marasa tushe na lalata dangantaka tsakanin shugabanni. Ya kwatanta lamarin da wani labari da Sarkin Musulmi Muhammad Sa'ad Abubakar ya bayar, inda ya ce iyalansa sun kasance suna aika galan-galan na fura ga Gowon a lokacin mulkinsa ba tare da wata shakka ko zargi ba. Shettima ya kuma yaba wa Gowon, yana mai bayyana shi a matsayin dattijon ƙasa wanda manufofinsa da jagorancinsa, ciki har da kafa shirin NYSC, suka ci gaba da ƙarfafa haɗin kai da zaman lafiya a Najeriya. Daga Birnin Kebbi, Hauwa Hassan Kangiwa, Skylight Media 101.